Ko dai haka za a yi karatu kawai? Ok, to ai ya haƙuran ya fi. Na أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
نعم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Birrul Walidai, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam fi daw'il kitabi wa sunna na fadilatu Sheikh al-Allama Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alayhi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu roƙon Allah ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan abin da ya dame mu a matsayin mu na al'umma, Allah ta'ala ya magance mana. Dukkan abin da ya dame mu a ɗaiɗaikunmu, muna roƙon Allah ta'ala ya magance mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa ƙasar mu da dukkan alkhairi da albarka da yake ba wata al'umma.
Amin.
Ya kare mu daga dukkan sharri da yake kare wata al'umma daga gare shi. Muna ƙara roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci, ya sa mu a cikin bayin da za su shiga aljanna gobe kiyama.
Amin.
Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 12 ko? Darasi na 12 a littafin Birrul Walidai insha Allah ta'ala. Muna cikin watan Jimada Sani, shekara ta 1400 insha Allah ta'ala da 43. Yau nawa ga wata?
20, daren 20.
Na'am.
Daren.
To 20, daren 21 insha Allah, ko abin da ya kama da haka.
Na'am.
Bayan mun idar da sallan Maghrib yanzu, Allah ya amsa mana. Dan uwa Malam Shuran ke mun magana akan yarinya da aka mata kisan gilla a Kano, mai suna Hanifa Abubakar, 'yar shekara 5, yake gaya mu wasu 'yan kalmomi akan abun. Idan da sallah yanzu sai na ga babu laifi na aiki da dama na tunatar da mu ko da na mintuna kaɗan kan wannan da irin musiku da suke faruwa da kuma illar irin waɗannan sabon Allah a cikin al'umma. Don irin waɗannan sabon Allah yakan hana al'umma dukkan alherin da Allah yake ba wa bayansa, kuma laifin wani a cikin al'umma yana iya gayyato fushin Allah da Allah ta'ala zai jarabi al'umma da ita, ya shafi wanda ma yake bai yi laifi ba. To waɗannan irin kashe yara ƙanana wanda ko a wurin Allah ba su da zunubi, ko a wurin Allah su ba su da zunubi, Su ne ƙanana da hadisi ya tabbatar da aljanna ma rarrashinsu ake su shiga.
Allah.
Rarrashinsu ake, ana rarrashi ku shiga, su ce a'a ba mu ga iyayenmu ba sai sun zo, ku yi haƙuri ku shiga mana, su ce a'a ba su yadda ba. To da Allah, mutumin da aka ce ana rarrashin sai shiga aljanna, a wurin Allah ba babban mutum ba ne? Ba ka zaton taɓa haƙƙinsa zai gayyato fushin Allah? Yau Lahadi ina Allah ya bani iko na samu iyayen yarinya din, mahaifinta da mahaifiya, na ziyarci gidan, na musu ta'aziyya da kuma 'yan kalmomi na nasiha. Na kaddara abun idan fitina ta auku ko jaraba ga wani, ka kaddara gare ka ta faru. Shine za a gane girman jarrabawa. A ce yarka ce da ka haifa, yar cikinka, shekaranta 5, ka kai ta makaranta ta yi karatu, kana biyan kuɗin makarantar, wanda kuma ka ba shi amana shi ake zargi da cin amanan halakar da ita.
Subhanallah.
Na san zafin bunna ya, shekara 1 da kaɗan na bunna yata, na san zafin da nake ji har yanzu. Ba wani ya kashe ta ba, Allah ya kawo jarrabawa da jinya, ya takaitacciyar jinya ta koma zuwa gare shi.
Allah.
Wannan ya fi sauƙi akan da aka ɗauki yarsa aka ba ta guba ta sha ta rasu, kuma aka yayyanka ta. So in kana son gane girman jarrabawa, ka auna kai in ta faru gare ka, in kai yar kai faru ya zaka ci? To a haka ake iya gane. In kawai ka kaddara kan wani ne, ba za a gane girman ba. Dukkaninmu yan adam ne, muna da zuriya, muna haihuwa. To sai ka kaddara akan kai faru. Kuma wannan bawan Allah da abin ya faru a gidansa da mahaifiyar, awa ɗaya ga faruwan ba su sani ba. Ba wani abu ne wai wanda ka sani kana tsammani ba, a'a, awa ɗaya ga faruwan ba su sani ba. To kenan yana iya faruwa ga kowa bai sanin ba. Duk wanda ya magana da su sai dai ya musu nasiha, kuma dole ya yi itirafin cewa jarrabawa ce mai girma, mai zafi. Amma abin da ya tabbata shine Allah baya kuskure. Duk abin da Allah ya yi, duk zafinsa, dole mu karɓe shi. Allah baya kuskure, kuma ba ma iya kalubalantan hukuncin da Allah ya mana ko abin da ya jarraba mu da shi. Ba a gane ƙarfin imanin ɗan adam sai Allah ya jarrabe shi ake gane yayin imaninsa. So dole mu amince jarrabawa ce mai nauyi. Na biyu, mu amince Allah baya kuskure. Na uku, dukkan hukuncin Allah da duk zafin da ya yi, ko ya bayyana gare mu ko bai yi bayyana ba, akwai hikima a ciki. Hikiman nan muna fatan Allah ta'ala ya sa bayan jarrabawan ta zama alkhairi, saboda 'ya'ya suna ceton iyayensu gobe kiyama su kai su zuwa ga aljanna.
Insha Allah.
Nasihar da nake so na mana akan wannan shine mu sani cewa a duk duniya, musamman al'ummar da ta ce ita musulma ce, sabon Allah idan ana yi a ciki yana ɗauke dukkan albarka da al'umma ke nema. Da Allah mu tambayi kanmu yanzu rayuwar da muke ciki, na tabbatar da ci gaba ya fi na shekara 40 ko 50 baya ko ma 30. Arziki da ake da shi a hannun mutane ya fi na wancan lokacin. Shekara 40 wanda yake mutum nawa ke ma da miliyan 1 gaba ɗaya a jihar ku? Mutum nawa ne? Amma a yanzu Allah ya baka arzikin, amma sai ka ga da yanzu da shekara 30 ko 40 baya wanne ya fi albarka? Babu kokonto shekarun baya sun fi albarka. Da yanzu da shekarun bayan da muke magana, wanne ya fi ƙarancin sabon Allah? Wancan lokacin ya fi ƙarancin sabon Allah. Yau sabon Allah da muke da su a cikin al'umma da har suka fara zama jinin jikin mutane, shekara 30 ko 40 baya ba a ma magana su, wani abin ma ba a kaddara zai iya faruwa. Hankalin mutum ma bai iya sawwara wannan sabon Allah za a yi shekara 30 ko 40 ko 50 da suka wuce. Idan muka duba a ƙur'ani za mu fahimci al'ummomin da suka rigaye mu laifi ƙwaya ɗaya suke Allah yake halakar da su. Ƙwaya ɗaya ne za su yi, dalilin laifi ƙwaya ɗaya sai Allah ya halakar da su. A kan laifi ƙwaya ɗaya babba Allah ya halakar da mutanen Annabi Salih, su ne Samudawa. A kan laifi ƙwaya ɗaya Allah ya halakar da mutanen Annabi Lut. A kan laifi ƙwaya ɗaya Allah ya halakar da mutanen Annabi Shu'aib. Waɗannan ukun kada idan muka tara laifi ɗaiɗai da suka yi Allah ya halakar da su, dukkaninsu uku a yanzu muna aikata irinsu ko makamantansu. Dukkaninsu, amma su ɗaya suka yi. Sannan baya ga wannan, mun ƙirƙiro a wannan zamanin wasu irin laifuffuka da ko ƙur'ani bai ba mu labarin an taɓa yin sabon Allah irinsu ba.
Ba mu karanta a tarihi ko a Ƙur'ani cewa wata al'umma ta yi irin wannan laifin da yanzu ake yi ba. Bayan mun haɗa dukkan na bayan muna yi. Menene laifin mutanen Annabi Lut? Luwaɗi suke yi. Misali, na'am, wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun musrifun. Wa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Fa anjaynahu wa ahlihi illa imra'atahu kanat min al-ghabirin fa amtarna alaihim. Idan ka ɗauki waɗannan ayoyin zai zama wani sura? Suratul A'raf, daga aya ta 80, 81, 82, 83 har zuwa 84. Allah ta'ala ya ce mutanen Annabi Lutu, yana musu wa'azi. Annabi Lutu yana cewa kun zo wata alfasha da ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, babu wata al'umma da ta riga ku yin wannan sabon Allah. Shine innakum lata'tuna rijala shahawatan min dunin nisa, kuna zuwa wa maza don biyan buƙata koma bayan mata. Allah ya ce ko mutane ne masu iskanci da sabon Allah da Isra'ila. Amsar su kadai sai suka ce a kori Annabi Lutu daga garin. Allah ta'ala ya ce sai muka tseratar da shi da iyalansa amma banda matarsa. Allah ya ce sai muka musu ruwan bala'i na yadda Allah ya halakar da mutanen Annabi Lut, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo rahmatullahi alaihi. Azaba na farko da aka musu, Allah ta'ala mai da gidajensu upside down gaba ɗaya garin. Na biyu, sanda aka ɗaga su sama, yadda yaro ke cewa ka ɗaga ka nuna wa Allah, tukunna aka sauko da su. Azabar da aka musu, mala'iku da suka gani, mala'iku firgitar da suka yi ya sa duk inda suka ga ake luwaɗi suna guduwa sama, saboda abin da idansu ya gani na azabar da aka yi mutanen Annabi Ludu ba sa faɗin su ƙara ganin irinta. Mala'iku guduwa suke daga an fara luwaɗi sai su gudu. Suka ce me yasa? Saboda mun ga irin jarraban da aka mutanen Annabi Ludu, ba ma sha'awar mu ƙara ganin ta. A firgice suke guduwa. Don Allah jama'a, yau luwaɗi bai zama ruwan dare ba? Banda luwaɗi, mu duba laifukan da muka girgiro. Ba fa luwaɗi kaɗai ba, yanzu akwai wuraren da ana halattar da namiji ya auri namiji. Ba ma luwaɗin ba, aure suke yi. Sannan an ƙaro wani, shine mace ta auri mace. Ka taɓa jin labarin sa ko a Ƙur'ani wata al'umma ta yi? Akwai ƙasashen da yanzu halal ne mace ta auri mace, halal ne. Sannan namiji muka sani ya auri mace, to mace ta auri namiji ma yanzu akwai wuraren da halal ne ita ta aure shi. Amma laifi dai suka yi, Allah ta'ala ya halakar da su. Mutanen Annabi Shu'aib laifi ne suka yi? Wannan ƙwaya ɗaya ne na tauye mudu. Wa zai iya bani misali? Wa ila adin akhahum huda ne wancan ai. Wa ila Madyan akhahum Shu'aiba, wannan ma zai zama cikin Suratul Araf aya ta 85. Wa ila Madyan akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. Wannan suka yi da laifi kawai tauye mudu ne. Kawai in za su auna amfanin gona ko za a sayi buhu, sai a ga yadda za a yi ciwa-ciwa a cikinsa. Kawai shi suka Allah ya halakar da su. Don Allah, wani irin tauye mudu ne yanzu ba a yi? Na awon ana yin sa, tauye mudu a wurin aiki ana yin sa, mutum ba zai je lokacin da ya dace ba, duka ya shiga cikin tauye mudu. A yi ciwa-ciwa, a yi blog mara ƙarfi ya shiga cikin tauye mudu. Kusan kowane abu ka sani yanzu a cikin society mu ana tauye mudu, amma shi su kadai suka yi, Allah ya halakar da su. Wanda mun tabbatar yanzu ana yi. To kaga laifin mutanen Annabi Shu'aibu muna yi, laifin mutanen Annabi Lutu ana yin sa yanzu. Na uku, mu ɗauki laifin mutanen Annabi Salih. Idin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa Fakazzabuhu fa aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Cikin suratul Shams daga aya ta 11, 12, 13, 14 har zuwa ƙarshe. Laifin da suka yi ƙwaya ɗaya ne kawai, shine taguwa suka soke. Ba fa mutum suka kashe ba, kawai taguwa ce, dabba ba dabba da kasani, ba dan adam ba. To kaddara da wanda ya je ɗauki mace, yarinya karama, wanda sunna ta tabbatar mana tausayinmu da Allah yake yi mu al'umma shine dalilin masu rauninmu. Kuma duk malaman duniya sun fassara yara ƙanana a cikin masu rauni. Su waɗannan yaran, annabin ya zauna sai ce, ku kawo min su kusa da ni. Shin kuna zaton Allah zai ji tausayinku ne ya ba ku arziki in ba dalilin su ba? Mutanen da a wurin Allah ma ba su da laifi, mutanen da ake lallashin su su ga aljanna suna musu. Ni da kai za a lallashe mu ne? Wa zai lallashe ka aljanna? Shiga aljanna a lallashe mutum a cikin mu? Amma su a wurin Allah lallashin su ake, ana kiran ku zo, suna cewa a'a, sai sun ga iyayensu, ana ba su haƙuri, ku yi haƙuri ku shiga. Kuma su ƙi yadda har sai iyayen sun zo sun cece su ce tukuna za mu shiga. Mutanen da a wurin Allah ba su da laifi, ta za su yi ɗan adam laifi? Allah, annabin Allah yana musu wa'azi, yana cewa wannan taguwar Allah ne, wannan ruwanta ne, kar ku taba ta. Suka ƙaryata shi, suka soke taguwa. Dalilin wannan Allah ya halakar da su. Akan taguwa ne Allah ya halakar da su. Don Allah, mutanen da ake halakarwa a Najeriya kadai adadin su nawa ne? A ta'addanci, a gangancin tukin mota, a kidnapping, a banditry da makamantansu, dukkan nau'in sabon Allah, mutum da ake halakarwa? Wata al'umma ta halakar da taguwa ne akan zalunci, Allah ya halakar da ita. Yanzu irin waɗannan laifuka, a ɗauki yaro a je a sayar a yi sihiri, a ƙur'ani kana da wata labarin wata al'ummar da ta yi? Na biyu, mace ta auri mace, kana da al'ummar da ta yi? Na uku, ba luwaɗi ba, namiji ya auri namiji, kana da labarin wata al'ummar da ta yi? Na huɗu, mace ta auri namiji, kana da labarin wata al'umma ta yi? Na biyar, mutum ya ɗauki ɗan adam ya je ya sayar da shi, ya karɓo kuɗi, ya dawo gida ya zauna ya ci kuɗin, kana labarin al'ummar da ta yi? Mutum ya kashe ɗansa ko mahaifiyarsa a kan duniya, a bashi kuɗi kuma ya zo ya ci kuɗin, kana da labarin wata al'umma ta tarihin duniya? Bayan fa duka laifin al'ummomin da suka gabata muna aikatawa, waɗannan kaɗan ne daga cikin ƙarin sabon Allah da aka ƙara, wanda mafiya yawansu ƙur'ani bai ba mu labarin cewa wata al'umma ta taɓa yi ba. Taɓa haƙƙin irin yara iya cikin mafi girman tsokano fushin Allah. Wallahi azim, duk wanda ya san hatsarin irin wannan abun zai ji tausayin mu a matsayin mu na al'umma. Don wannan bala'i ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya a wurin Allah ya isa hana al'umma dukkan wani alherin da take nema. Kuma fitinar tana shafan wanda ya laifi da wanda bai yi ba. Shine wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Ku ji tsoron fitinar da in ta zo ba azzalumai kada take shafa ba, har da wanda bai zalunci ba ta barin sa. To wannan ita ce irin fitinar. Wannan cikin Suratul Anfal aya ta 25. Ba wanda har wanda ba su yi zalunci ba, idan ta zo ba ta barin su, Allah yana jarraba su. Kuma wannan shi yake canja al'umma. Dukkan albarka da muke nema, mu yi addu'a, mu yi addu'a, mu yi ta ƙoƙari, mu yi complain, mu yi kaza, Allah ta'ala ya ji amsa mana. Wannan na daga cikin dalilai. Shine idan halayenmu ya lalace, to halin da muke ciki kuma Allah ta'ala sai ya jirkita shi. Shine inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan sura zai zama Suratul Ra'd, aya ta nawa? Tsakiyar aya ta 11. Allah ya ce Allah bai taɓa canja abin da ke tare da mutane na jin daɗi da aminci da nutsuwa da albarka har sai mutane sun canja. Idan muka yi biyayya zuwa ga Allah, alkawarin Allah ne, Allah ta'ala zai kyautata mana duk abin da ya dame mu, zai magance mana. Sunna ce ta Allah, idan muka ce mu musulmai ne muka juya wa Allah baya, to Allah kuma ta'ala zai cire dukkan albarka da ke tare da mu. Kuma Allah ya fi jarraba al'umma idan sun ce sun yi imani da shi. Idan suka bi shi ya kyautata, in suka juya masa baya ya ɗauki albarka.
Wannan zai isa ga daula ba musulma ba ce ta yi duk abin da take so. Mai dalili? Saboda ita duniya take buƙata, ba maganar lahira. Amma mu da muka ce mu mun yi imani da Allah, muna da buri a lahira, to ba zai musabi Allah a duniya kuma Allah ya ba mu abin da muke buƙata a duniya ba, ba ta ba haka ba. Akwai kissosi da yawa a Qur'ani na wannan. Mu duba kissar mutanen Saba da Allah ya ce mana laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa'arabu fa arsalna alaihim saylal arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn dhawatay ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Waɗannan ayoyi guda uku cikin suratu Saba, aya ta 15, 16, 17, ya bayyana mana mutanen Saba wasu mutane da Allah ya musu ni'ima. Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Mutanen Saba a cikin garuruwansu da gidajensu akwai aya ta Allah, akwai mu'jiza ta Allah. Jannatani an yaminin wa shimal, a garinsu in ka shigo dama da hagu akwai lambuna da gonaki, amfanin gona duk da kake buƙata da 'ya'yan marmari ba sai ka noma ba, haka suke fitowa kowa ya ɗiba ya ci. In abinci ne haka za ka ci. Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum washkuru la, ku ci daga arzikin mahalicin ku ku gode masa. Allah ya ce baldatun tayyibatun. Da Allah ya ji wata magana mai daɗi. Bangaren mata ba a jin karatu. Na'am, Allah ya ce baldatun tayyibatun, gari ne mai daɗi, wa rabbun gafur, ga mahalicci mai gafara. Ka ji wata magana mai daɗi. Baldatun tayyibatun. Jama'a magana sai Qur'ani.
Allahu akbar.
Baldatun tayyibatun, gari mai daɗi, wa rabbun gafur, ga mahalicci mai gafara. Allah ya ce fa'arafu, sai suka juya da baya. Fa'arsalna alaihim sailal arif, sai muka aiko musu da ruwan arif. Malaman tafsiri da suka ce bera ne ya buɗe wani kogi, ruwan gaba ɗaya ya halaka su.
Allah.
Wa baddalnahum bi jannatayhim, muka canja musu waɗancan gonaki masu kyau da ake samun abarba a ciki da kankana da apple da komai, 'ya'yan marmari da abincin da ake ci. Waɗanda suka saura a cikinsu ba su mutu ba, sai aka canja gonakin da wani kuma gona yanzu ko lambu na me. Fabaddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Sai aka canja musu da gonar goruba yanzu. Magaryar ma min sidirin qalil ya ce, ita ma magaryar sai an yi kale ake samo ƙwaya ɗaya a cikin ta a sa a baki. Allah ya ce wannan mun saka musu ne don sun kafirce wa ni'imar da muka musu. Mun musu duk ni'ima suka juya baya, sai muka canja musu rayuwarsu. Idan muka ce mu mun yi imani da Allah, idan muna sha'awan Allah ta'ala ya taimake mu, daga cikin abin da kowa a cikin mu zai yi shine ya tabbatar da tsakaninsa da Allah ya yi kyau. Idan yau ina da matsala sai na rage matsala ƙwaya ɗaya na kuskuren da nake, to mafi sauƙi sai ka ce matsalar ƙasar mu guda ɗaya ya ragu. Idan kai kana da matsala ɗaya sai ka rage, to matsalar ƙasar da ya ƙara raguwa. Idan shi yana da matsala ɗaya rage, to matsalar ta ragu. To da haka al'umma ke gyaruwa. Shine dole sai mun amince a matsayinmu na masu imani da Allah akwai wata mas'uliyya a kanmu. Jama'ar da Allah yake amsa addu'o'insu, yake jin tausayinsu, yake taimaka musu, yake biya musu bukatunsu, yakan sauwaƙe musu rayuwa. In sun ce sun yi imani, to ya zama imanin na gaskiya suka yi.
Na'am.
Wannan misali na yarinya Hanifa Abubakar, Allah ta'ala ya sa mai ceto ne, ya sa can ya fi nan. Misali ɗaya ne daga cikin da yawa da ke faruwa. Mai iya yiwa wannan suna faruwa a wasu garuruwan, labarin ne bai zo kunne ba, saboda ba kowa ba yake da gatan da abu zai faru gare shi ma a ji labari ba. Wani gaba ɗaya ma bai da gatan da labarin zai fito, zai shiga jarrabawa mai tsanani, amma ba za ka ma ji labari ba. Duk waɗanda suke da irin wannan jarraba, muna roƙon Allah ta'ala ya sa 'ya'yan su cece su a aljanna.
Amin.
Waɗanda suke irin waɗannan laifuka, muna roƙon Allah ya shirye su.
Amin.
Idan ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ya bai da bala'in ya kare a kansu. Allah ta'ala ya hana su nutsuwa a duniya, kuma duk inda suke Allah ya tona asirinsu, kuma Allah ya kaskantar da su.
Amin.
Allah ta'ala ya hana su Rahamar duniya da lahira. Allah ya sa mu wanye lafiya. Bismillah. Za mu tashi da ikon Allah yau akan darasi na 12 a cikin littafin mu na Birrul Walidain, mafhum wa fada'il wa adab wa ahkam fi daw'il kitabi wa sunna na fadilatu Shaykh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alai, daidai shafi na 31 ne ko? Haka ne? Na. Muna cikin babi da ke bayani akan wajibcin kyautata wa mahaifa, wajibcin girmama su, wajibcin taimakonsu, wajibcin mutunta su, da hatsari da haramci na saba musu ko muzanta musu ko tozar da su ko tozartar da su. Za mu tashi akan matsala ta 22. Qala al-mu'allifu rahimahullah. Malam Allah ya masa rahama ya ce, wali'idami haqqil walidai, iya daga cikin girman haƙƙin mahaifa, mahaifiya da mahaifi, annallaha, lalle Allah, la yanzuru ila man aqqa walidayhi yawmal qiyamah. Allah baya kallo kallon rahama ga duk wanda ya muzanta wa iyayensa. Duk wanda ya cutar da iyayensa a duniya, to gobe kiyama Allah ba zai kalle shi da rahama ba. Kallon rahama Allah baya masa. Li hadithi bin Umar radiyallahu anhuma, saboda hadithin Abdullahi bin Umar, Allah ya yarda da shi tare da mahaifinsa shine Sayyidina Umar. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yake cewa, salafatun, mutane uku, la yanzuru Allahu ilaihim azza wa jalla yawmal qiyamah, Allah ta'ala baya kallon su gobe kiyama, Allah bai kallon su kallon rahama. Waɗannan mutane guda uku, wajibi ne ga duk mai imani, idan ya ji wani aiki da aka ce Allah yana fushi da mai aikin, ko baya kallonsa, ko bai jin tausayinsa, to wajibi musulmi ya nisanci wannan aikin. Dukkan wani aiki da kuma aka ce wanda ya aikin Allah yana yadda da shi ko yana saka masa da aljanna, wajibi mai imani ya aikata. Wannan hadisin yana magana akan ayyukan sharri da ya dace mu nisanta. Shi yasa sahabbai da yawa sukan tambaye fiyayyen halitta ayyukan alkhairi, falalan sallah, azumi, ciyarwa fi sabilillah, amma Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu yakan tambaye shi ne akan ayyukan sharri. In ka ce me falalan ciyarwa fi sabilillah, shi sai ce me falalan sata, me hatsarin sata. In wani ya juya ce me falalan kyautata wa iyaye, sai ya juya shi kuma sai ce menene azabar wanda ya ci amana. Yace kanan nasu yas'aluna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa ana as'aluhu anil sharri makhafatan an yudrikani. Yace mutane sukan tambaye fiyayyen halitta akan ayyukan alkhairi don su aikata, ni nakan tambaye shi akan ayyukan sharri, ba dan na aikata ba, sai dai don na san sharri, na kare kaina daga aikata sharri. Shi yasa a musulunci ka san sharri don ka nisanci sharri yana da matuƙar muhimmanci. Wanda bai san sharri ba sai auka sharrin bai san sharri ba ne. Yanzu akwai sabon Allah da yawa da yake burge mutane, amma kai bai burge ka. Me dalili? Don imaninka ya gaya maka wannan abin sharri ne. So da haka wanda yake yi ma tausayinsa kake ji, shi kuma ganin ka yake ba kauye ba ka waye ba, amma kai kuma fahimtar ka ai wayayye shine wanda ya bi Allah. Duk wata waye wadda ta wuce dokar Allah, wallahi ƙauyanci ne. Babu wayewa sai dai ka bi dokar Allah. In ka ga mutumin da ke kwatanta bin dokar Allah, to shine wayayye. In kana so ka ga ba ƙauye su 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 dolo, shine mai sabon Allah, yana kuma gaya kansa wai shi ya waye ne. Me yasa kai sabon Allah bai baka sha'awa? Don ka san sabon Allah ne kuma Allah na fushi da wannan. Me iya shi bai sani ba. Shi yasa sanin sharri don mu nisanci sharri iya da muhimmanci. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka waɗannan mutane guda uku, na farko ya ce al'aq liwalidayhi, shine wanda ke musguna wa iyayensa ko yake cutar da su ko kuma baya kyautata musu. Wannan mutum a gaya masa cewa Allah bai kallonsa kallon rahama gobe kiyama. Akwai hadisin da ya zo cikin Silsilatul Ahadith Sahiha na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi.
Da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yake bayyanawa, wannan ita ce fahimtar Sheikh Muhammad Nasir Rahimahullah, cewa musguna wa iyaye da cutar da su yana sa ayyukan mutum na ibada ma Allah ya ki karɓa. Aiki na alkhairi da mutum ya, Allah ta'ala sai ya ki karbansa. Hadisi ya ce salasatun la yaqbalu Allahu lahum adalan wala sarafa. Na farko al'aq liwalidayhi, na biyu almannan, na uku almukazzib bil qadr. Wannan hadisi iya sahiha, hadisi na 7785. Manzo Allah ya ce mutane guda uku Allah ta'ala baya karɓan aikin su, adalan wala sarafa. Malamai suka ce Allah bai karɓan farilla ko nafila daga gare su, in sun yi baya karɓa. Na farko shine wanda ke musguna wa iyayensa, da farillarsa da nafila, bisa ga wannan hadisin Allah baya karɓa. Na biyu shine almannan, wanda yake aikin alheri kullum yana gori, duk aikin da sai yayi gori. Na uku almukazzib bil qadar, wanda yake ƙaryata kaddara, mukazzibun bil qadar, shi bai yadda da kaddara ba. Wannan babi ne na akida, babin yan kadariya da jabriya. To kaddara ma ita ya kore ta. Waɗannan guda uku Allah bai karɓan farillar su balle nafila bisa ga wannan hadisin. Akwai malaman da suke fahimtar Allah yana iya karɓan aikin su dogaro da wasu hujjoji, amma wannan hadisi da ya inganta hadisi ne hasanun, ya tabbatar da cewa Allah baya karɓa. Yana cikin sahiha hadisi na 7785 cewa Allah baya karɓa. Wannan yake nuna mana kuma girman hatsarin cutar da iyaye, tunda in suka yi fushi da mutum Allah ya yi fushi da shi. Sannan na biyu, sai mutum ya yi aikin sai Allah ya ki karɓan aikin. Mai dalili? Don iyayen ba su yarda da shi ba. Shi yasa na gaya mana a nan a lokuta da dama cewa iyaye ko ka fi su gaskiya, in suka yi mugunyar addu'a gare ka, ka shiga uku, balle kuma su fi ka gaskiya. Ko ka fi su gaskiya, su kaffa kaffa ake, ko ka fi su gaskiya za ka lallaba su ne haka har Allah ya raba ku lafiya. Ko ka fi su gaskiya. Mun ga yanzu me laifin Juraiju? Sallah bai yake, amma da mai amsa wa mamansa mun ga yadda ya shiga bala'i. Haka Allah ya masa uquba ta gaggawa, daga baya ya yafe masa. To iyaye ko ka fi su gaskiya, idan suka yi addu'a mai muni akwai tashin hankali, bare a yi rashin sa'a ya zama su ɗin sun fi ka gaskiya a abin da suke faɗa ko a cikin abin da suke aikatawa. Akwai hadisi da ke cikin Sahihu Targhib da maza yake cewa mal'unun man aqqa walidai. Yana Sahihu Targhib hadisi na 2320 cewa tsinanne ne, la'ananne ne, tsinanne ne, la'ananne ne, tsinanne ne, la'ananne wanda yake musguna wa iyayensa ko yake cutar da su. Tsinanne ne, mal'unun, la'anannen mutum ne, tsinanne ne. Saboda mai? Saboda iya cutar da su. Shi yasa a wannan hadisi annabi ya ce mutane uku Allah ta'ala bai kallon su kallo na rahama. Na farko wanda yake cutar da mahaifansa. Na biyu wal mar'a mutarajjila, mace mai kwaikwayon maza musamman ta ɓangaren gashin kanta. Wannan ta shiga da biyu. Mace ta zama ita burinta namiji take so ta yi koyi da shi. Yanzu ana iya zuwa namiji ya ce wai yana so ya koma mace, mace wai ta ce tana so ta koma namiji, har ya je shi a ce wai za a cire halittar da Allah ya masa na maza a kwaikwayi na mata a sa masa. Da Allah akwai canja halittar ma da ya kai wannan? La'anta fa na iya shiga kan mutum ya saka kayan da ya keɓanta da mata, ko mace ta keɓanta sa kayan da ya keɓanta da maza, yana iya sa la'anta. Akwai kayan da maza da mata suna tarayya a kai, wannan bai kawo la'anta. Amma kayan da ya keɓanta da mace koyi da shi yana iya kawo la'anta. To yanzu mun shiga cikin society da za ka samu ɗan daudu da mata yake koyi, shi maganarsa da kaɗa jiki a irin da fa irin yadda ake hakan nan za ka sun yi haka irin da da. Ina ga yanzu watakila babu su ko? Har yanzu akwai? So duk kaga waɗannan samun su yana gayyato fushin Allah.
Ba kamar da ba.
Duk inda suke ya dace ustazai su riƙa bin wuraren su suna musu nasiha. Zamanin manzon Allah sahabbai ba su keɓanta wajen wa'azi kawai a masallaci ba, suna zuwa su samu guraben sabon Allah biyan Allah yakan je wajen masu sabon Allah ya musu wa'azi. To yana daga cikin muhimman abu, saboda in kai ka tsaya ka ce wai sai kowa zo masallaci ya ji wa'azi, to wanda bai gane yana halaka ba ina zai zo masallacin ya ji?
Babu.
Yanzu akwai wanda fa zai wuce a nan wurin ya gan mu a nan mun tare gane yake ba mu da aikin yi. In ya wuce sai riƙa jin tausayin mu. Me suke wa'azi? Wa'azi a masallaci? Shi tausayin mu yake ji, kai kuma kana jin tausayin sa.
Allahu akbar.
To ita bata take, kuma shi mai jin tausayinka zai iya tashi daga nan yayi tafiya har Ingila ya tafi kallon ƙwallo. Ya je kallon Manchester United ko Manchester City ko Chelsea, ko kuma ya tafi Spain ya tafi kallon Barcelona ko Real Madrid ko any other team, ko ya je France ya tafi kallon PSG ko wani team. Zai zaga ko ina a duniya, har ma zai ci bashi ya kashe kaman dala 11,000 tsakanin jirgi da ɗaki da shiga, kuma ya je can a ci su. Kuma ya dawo gida ya zo, wai kai da ka fita masallaci aka ce hayya ala sala ka fita, wai sai riƙa jin garin yanzu sallah ka je ku, shi mamakin ka yake, wai yana jin tausayin ka, yana ga baka da aikin yi. Na uku, wadda youth at the youth. Wannan shine asalin sususu lusari. The youth shine wanda baya kishin iyalansa. At the youth mai yuqirru ahlahu ala ma'siyatillah, wanda yake ga iyalansa suna sabon Allah ba zai hana su ba. Shi a gidansa komai daidai ne. Yarsa ta shigo ta sanya kaya yadda ka san kaguwa, amma shi daidai ne saboda me? Tana koyi da wata baturiya, shi hakan ya masa. Wasu iyayen ka ga kayan jikinsu zaka da bayanka yanzu da Allah a gidan iyayen suka fito da wannan kayan, kuma aka ba su aka suka fito. Wata ta yar musulma ne kaga farcenta mai tsawo, kuma a gidan babanta take kwana. Yana gidan za a zo a fita da yarsa a cikin mota, bai sai ina za a je ba. Yana nan a zaune, baba mun fita, okay to safe journey. Ba Yahude. That is the issue. Bai fada me shi ba, ba zai tambaya ina zaki je ba. Na Fatima radiyallahu anha take cewa ta yi aure tana gidan miji, amma manzo Allah ina zaki je ki, daga ina kike, waye ce ki kaza? Tana gidan miji bata huta ba, ko wajen sa sai tambaya ina kika je ki. Iyaye a yanzu akwai wanda ƴaƴansu ba sa kwana a gida bai sani ba. A gidansa da hannun hagu ake cin abinci, kuma bikin da ake a ranar haihuwar ƴaƴansa ya fi bikin sallar layya da azumi. Wannan yana ci wata jarraba da Allah ya jarrabe mu da shi yanzu, musamman ƴaƴan ƴan boko. Wani zai ce kana ciki ko? Ka ga dama sani a ciki ban isa da fita ba. Amma akwai takaici ya zama ba ma wai kiyaye dokokin Allah a gidajenmu. Akwai wanda sun matarsa tana karatu a makaranta, maza su sai su sa ta tsaki ana hoto da ita ta yi dressing, suna matriculation na irin shiga aji ɗaya. Sai ya shigo shi ma ya zo taya ta bikin, sai ya ga an zo an taru da abu da wanda ya ga mijin ya zo sai zai gudu, shi kuma sai ya zai da so ya tsaya shi ma ya shiga hoton yana jira. Shi ne asalin sususu. Aure ibada ne, dole mu sa ido mu tabbatar 'ya'yanmu da matanmu suna kwatanta bin Allah, don Allah zai tambaye mu akan su, amana ya ba mu. Dole mu yi ƙoƙari. Babu laifi kare karɓan wayan 'ya'yanka daga lokaci zuwa lokaci, babu zato ka riƙa duba ka ga me ake yi, don wannan waya tana cikin abin da Allah ya jarrabe mu da ita a yanzu, tarbiyya ya tsananta. A da da muka tashi iyayenmu suka kulle mu a gida, ana isha za a kulle gida wani lokaci, shikenan ba ka da wata hanyar communicating da wani. Wasiƙa ma sai dai ka rubuta ka ba wani akai, sai ta yi wata uku bata isa ba. Yanzu yarinya sai ka kulle a gida ko ɗanka ka kulle, yana nan yana Instagram, suna nan suna bidiyo na WhatsApp, suna nan suna kaza kaza, duk baka sani ba. Da tijo iya zama ta astaghfirullah a falo, ashe ana ciki ana sheke aya. To jarrabawa ne, duk waɗannan na'urorin sai mun sa ido a kansu. Wane talabijin ake kallo a gida? Idan yara suna browsing internet, ina da ina suke shiga? Duk wannan aikin ka ne. Ba wai ka zo gida kawai ka sa wifi unlimited kuma ka shikenan ka juya ka tafi ba. Don kai wasa sai ka sa musu bala'i, sai ya zama da kuɗin ka kaka abin da zai halakar da su. Internet yana iya zama daruri a yanzu, yana iya zama necessity, amma kuma dole a riƙa sa ido akan me ake yi da shi.
Na'am.
Dole mu sa ido don Allah zai tambaye mu. Mafhum?
Na'am.
Tayyib.
Wa thalathatun la yadkhuluna aljannata, mutane uku ba sa shiga aljanna. Again a cikin hadisa. Na farko al'aq liwalidayhi, wanda yake cutar da iyayensa ba zai shiga aljanna ba. Wanda ke tozarta iyaye ba zai shiga aljanna ba. Na biyu wal mudmin alal khamr, wanda yake gogaggen dan giya. Kasa akwai waɗanda in ka gansu kusan kullum a giya suke, ya bugu da giya, giyar ta zama kamar ruwa gare shi. Wanda mun ga dai giya ga Qur'ani Allah ya ce mu nisance ta dan mu rabauta. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Suratul Ma'ida aya ta 90 da nawa? Ta 90 dai ko? Na'am, yawwa. So shine waɗanda suke shan giya. Hadisi ya inganta, wanda ke shan giya sallan kwana 40 Allah baya karɓa. Ita giya categories 10 na masu alaka ne ta duka hadisi ya hada, annabi ya ce Allah ya tsine musu. Da wanda yake gadi, da wanda ke sarrafa ta, da wanda ke dafanta, da wanda ya kodanta, da wanda aka yi kodanta zuwa gare shi, wanda ya kawo masa, duk wani mai alaka da sun kai guda 10 annabi ya ce duk Allah ya tsine musu. Saboda ita ce ummul khaba'ith. Duk wanda ke shan giya kar ka toge, haddith wala haraj, duk wani zunubi zai iya yi sai dai Allah bai kawo lokacin ba ko bai samu dama ba. In dai mutum na shan giya to babu laifin da ba zai iya ba a rayuwarsa. Na uku wal mannan bima a'ata, da wanda yake mannan wato gori da abin da ya bayar, ko yayi sadaka ko yayi kyauta sai yayi gori. To shine almannan, mai gori bima da abin da a'ata ya bayar. A musulunci haramun ne gori idan mun yi alkhairi. Zamani ya lalace, lalacewar zamani yasa da yawa suka mana tambaya, mutum ya ce yayi alheri an saka masa da sharri, yayi alheri an saka masa da sharri. Haka ne yana faruwa. Shi yasa kullun nasiha ta ga mutum, dan kayi alheri an saka da sharri kar ka daina yin alheri. Saboda kana alherin ba wai kawai don mutum ba ne, don Allah kake yi. Shi kuma Allah ta'ala baya saka alheri da sharri, baya yi. In za ka yi alheri na farko ka yi don Allah, ka yi don kana neman lada da aljanna ta Allah. Na uku, kar ka riƙa anticipating ko tsammanin wani ya saka maka da alheri, kawai ka yi don Allah. In wani ya saka maka da alheri daga bayan ribar kafa ne, in ma bai ba akalla dai ka bi umarnin Allah da ya ce a yi alherin. To na iya da muhimmanci, kar ka riƙa yin alheri don tsammanin waɗanda ka musu alheri sai sun saka maka da alheri. In ka saka wannan a zuciyarka za ka daina yin alheri. So amma ka yi alheri don Allah ya wajabta yinsa, kuma kai bawan Allah ne, kana neman lada da aljanna a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, haka almannan bima ata, wanda ke gori da abunda ya bayar. A Qur'ani Allah ta'ala ya haramta mana gori. Ba zai bani misali ko da na aya ɗaya? Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wala bil yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Wannan sura kenan, Bakara, aya ta nawa? Na yawwa, 200 banda 100, 264. Jazakallahu khairan. Zai zama 264. Ya ce 164 daga farko, har ya ruɗa ni.
Akram.
Wallahi.
Allah ya ƙara fahimta.
200 zai zama da 64. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kar ku riƙa bata sadakokinku bil manni. Al manni shine mutum ka riƙa masa gori bai sani ba. Kana zaune sai a ce Alhaji Jodo ma, ka ce na'am, wallahi na ga Mudi ya wuce da wata shadda garare ciki da wando farare da aiki a jikinsu, ni na ga kamar naka nan ne. Sai Allah ya yi su ne, Allah ya su ne, na gane su ne.
Ai kayan nan ka san ina bala'in son su. Ai wannan yadin a Paris na siyo shi lokacin da na je siyo tractors ɗin nan. To na zo na ɗinka, ina jin daɗi. To ran nan ina gida kawai sai ana ta sallama. Kamar dai ba zan fito ba sai ga shi ne. Ya ce wallahi bai ma da kaya ko abinci babu. To na ce wa mai gadi su bashi buhun shinkafa ɗaya, na ce a bashi 20,000, na ɗauko kayan na bashi. Ba ma sai ba ne, sai uku ne ai. Nan gaba ka sa ido za ka ga saura. Shine almannu. Shine mutum ya kura a daka, ya burge ka, kana tona masa asiri bai sani ba. Wannan kayan amini na ne, gwamna Zulum ya ɗinka mini. Ai na fito ko? Wannan na cikin ɗinkin da ya mini na sallan nan da ta wuce ta layya. To kaga in kai ka faɗa da kanka babu laifi. To ni in aka mun ina faɗa yana cikin godiya. Allah ya saka masa da alheri.
Amin ya.
Aljanna. Ina ga a sallar layya ya mun ɗinkin kaya set 30. Kuma lafiyayyu. In ka gana kura a daka kar ka zo ka. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya biya shi da gidan.
Amin ya hayyu.
Allah ya biya shi da gidan aljanna. So kai in aka maka ka faɗa yana da kyau, babu laifi. Ko kana zaune a zauna ce ai Alhaji wani ba ya taimako, ce a'a ba haka ba ne, ni wallahi ya taɓa taimako na. Aka mun haihuwa muka ga muna gaya masa ya ɗauki naira 20,000 ya bani, kuma ni ba ni ma da 20,000 a lokacin. To kar mu ci mu share bakin mu, mu yi shiru bakin mu alaikum. Yana cikin matsala a yanzu. Sai ka zauna cewa na baya taimakawa, shi an ce in yayi ya ɓoye, yayi ya ɓoye, kai an baka kuma an zauna an ci naman sa kai shiru, bai taimaka, rabu da mutanen nan ba sa taimako, kuma kai ka hafiya ka koshi kuma ka zo kana nan kana yi. To wannan shi ma Allah baya son mai wannan. Allah ya ce kar ku bata sadakokinku bil manni wal adha. Al adha kuma ga ka ga mutum kake masa, shi almannu ya wuce bai sani ba, al adha kuma kai za ka kalli idan sa ka ce wannan kayan jikin ba ni na maka ba, ba ni na maka ba. Shi kuɗin nan da motar ka ba shi wa gyara maka, ka faɗa mana, waye biya ma hayan gida? Sai ka sa shi a gaba ka kalli ƙwari sai ka jefa masa magana. To wannan ba a so, shine al'adha, cutarwa. Allah ya ce kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kamar mai ciyar da mutane dukiyarsa don riya, bai imani da Allah da gobe kiyama. Misalin su kamar sali safwanin alaihi turabun, kamar a samu falakin dutse ne, katin dutse wanda ƙasa ta zuba a kai, fa asabahu wabilun, sai aka yi mamakon ruwa, fa tarakahu salda, sai wanke dutsen. Haka suke ga aikin su, amma daga an yi ruwa sai wanke. Don haka ba ake tabbatacce ba, ba su da iko akan komai na aikin su na alheri gobe kiyama. Allah ya ce bai shiryar da mutane kafurai. Malamai suka ce in ƙarshen ayan nan ya karantar da mu wani sako, iya nuna mana cewa yin gori da batanci akan aikin alkhairi yana iya kaiwa ga fitar da mutum a addininsa. Don an ce ba a shiryar da mutane kafurai aka gina, ba a ce ma azzalumai ba. So da haka mu in mun yi alheri ba sai mun matsa ba. Wanda aka masa shi kuma ya dage idan akwai buƙata ya faɗa, wane ya kyautata mini, wane ya mini kaza, wane ya mini kaza. Yana da matuƙar muhimmanci. In ba a faɗa sai zama ba a gode wa Allah. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Shi yasa idan ka mana sai mu faɗa ka mana. Allah ya samu wani lafiya.
Amin ya.
Wannan hadisi ya cikin Sahihu Targhib a littafi na biyu, namba na 662. Wa li'idami haqqil walida ja'ala Allahu al-khalata bi manzilatiha inda faqdiha. Saboda girman haƙƙin mahaifiya, mamar mutum, don babu kokonto idan ka duba nassosi a duk duniya, mutanen da kake rayuwa da su bayan haƙƙin Allah da annabinsa ba haƙƙin da ya kai na iyaye. An kuma nuna girman haƙƙin mahaifiya ya ɗara haƙƙin mahaifi.
Na'am.
Mafhum? Tayyib. Saboda girman haƙƙin mahaifiya, Allah ta'ala ya sanya matsayin alkhala, ita ce umman mutum, antinsa ko aunt na mutum, bi manzilati ha inda fakadiha. In mutum ya rasa mama, to ummansa na zama matsayin mamarsa. Yar mahaifiya ko kanwar mahaifiya tana zama matsayin uwa. Ummanka mamanka ne, musamman inda babu mamarka. Malamai suka ce tana zama mama a wuri kamar haka. Na farko, in akwai haƙƙi na shayarwa, yaro ƙarami ne, to.
To nonon ummansa ya dace a fara bashi, saboda jinin umman da na mamansa tushen su ɗaya ne, abu ɗaya ne. So da shan nonon umma zai zama mafi kusancin nono a duniya wajen kama da quantity da komai da ingredients da nonon mamarsa. So da haka in za a sha, ita tafi haƙƙi. Na biyu, idan yara ƙanana ne ana buƙatar wa zai kula da su, in akwai halin riƙewa, umma ta fi dacewa fiye da waninta. Sai a bayar ko da an yaye gabanin su, sai a ce to a kai su wajen umma ta kula da su, a riƙa ba ta kuɗin abincinsu da kaza ga tana kula da su, saboda za a ga mafiya yawa ai ana kama da juna. Wani idan ma ya tashi sai ya ga umman kamar mamarsa ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Za ka ga watakila yar mahaifiyarka na kama da mamarka, ko kanwata na kama da ita, ko babu komai filin ɗinka na cewa daga mahaifa ɗaya suka fito ya ishe ka ya zama kana ganin wannan uwa ce gare ka.
Na'am.
So da duk abin da ya dace uwa ta yi idan babu ita, to sai a samu umma sai a sa ta ta yi a matsayin uwa, insha Allah ta'ala wannan yayi.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Shi yasa ko da na'am, li hadith al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma, saboda hadisin al-Bara ibn Azib, Allah ya kara musu yadda.
Amin.
Anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, qali ya ce al-khala bi manzilatil um, umma a matsayin uwa take. Al-khala bi manzilatil um. Mafhum?
Na'am.
Kaka a umma a matsayin uwa ce. Umma din ma mataki mataki ne. Mafi haƙƙi a cikin umma shine wanda take uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifiyarka. Sai a duba wake uwa ɗaya uba ɗaya, haƙƙinta ya fi nauyi. In ba a samu ba, sai a samu wanda ake ko uwa ɗaya uba daban-daban, ko uba ɗaya uwa daban-daban. Amma an samu uwa ɗaya ya fi nauyi kuma an fi buƙatar haka. Amma in ba haka ba, to wanda ake ko uwa ɗaya ne, to za ka samu an haɗa wani ɓangaren jini. Wanda ake uba ɗaya nan ma an haɗa wani ɓangaren jini. So dukkanin su sun shiga cikin khala. Amma akwai wanda tafi haƙƙi, shine wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya da babarka ko da mahaifiyarka.
Na'am.
Wanda yake ƙara bayyana maka lokacin da Nana Aisha radiyallahu anha bata haihu ba, ta ce manzon Allah, duka iyalanka da sauran mutane kowa yana da alkunya, a ce ummu wance, ummu wance, ummu wance. Ta ce ni kuma gashi ba ni da ɗa bare amun alkunya. Sai ce ina da ɗa mana, iya nufin Abdullahi bin Zubair. Ai ɗan yar uwarta ne, bisa baki da ɗa, ai ke a matsayin ummansa ne, bisa ba ɗanki ba ne. Sai ce daga yau sunanki Ummu Abdullahi. Ta yadda ta samu Ummu Abdullahi kenan. Ya ce ta ake baki da ɗa, ga ɗan sistan ki kuma ki ce baki da ɗa. Kaga kenan alkhala bi manzilatil um. Wannan hadisi iya cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 2970. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wali hadisi Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, saboda hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, anna rajulan, lalle wani mutum, atan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo wajen annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, faqali ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, inni asabtu dhanban azima, ni na aikata zunubi mai girma, fa halli min taubatin, shin zan iya tuba? Kala sai ya ce hallaka min ummin, shin kana da mahaifiya a raye?
Hal laka min ummin? Manzo Allah ya ce kana da mahaifiya a raye? Kala la, ya ce bayi da shi. Hal laka min khalati? Yace kana da umma? Kala na'am, ya ce na'am. Kala fa birraha, ya ce ka kyautata mata a matsayin mahaifiyar ga. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.